Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Al'ummar wannan gida mai albarka, muna gaishe da farkon namba, ƙarshen namba, tsakiyar namba. To, insha Allahu ga waɗanda suke so za su haɗa kuɓewa ta maganin ɓata, ma'ana ba duhu ta layar ɓata, wanda za su yi na baɗi. To Allah ya kawo mu lokacin. A wannan watan ya kamata dai daga yau har zuwa, tun daga yanzu Disamba har zuwa January zuwa February, ya kamata a ce waɗanda duk za su zuba za su zuba. Amma farkon daraja wanda yake so kuɓewar ta yi masa maganin bindiga, ta masa maganin wuƙa, ta masa maganin barandami, ta masa maganin dukkanin abubuwa, kuma ta zama tana ba duhu da layar ɓata, ta zama tana dukkanin maganin sammatsi daga dukkanin sharrin 'yan fashi, ɓarayi, sauran a'ada'i. To ya kamata a ce mutum ya zuba yanzu. To shi ta wannan kuɓewa kamar yadda kuka gani, idan mutum yana so ya same ta domin ya yi don 'yan uwan shi, ko don masoyan shi, ko don almajiran shi, ko don iyayen shi, a kan abin da ya shafi maganin bindiga. Wanda in Allah da duk bindigar da aka nuna ka da ita bi iznillahi ta'ala nan take ta fashe ta lalace. To insha Allahu idan kana so ka aiwatar da irin wannan maganin bindiga, to tun yanzu ya kamata mutum ya target ko ya tanaji insha Allahu na sawa wannan kuɓewa. Za a nemo ƙwan makwarwa guda uku ko guda tara ko guda shida. Idan aka nemo su, mutum zai zo shi zai ɗan ɓula kaɗan, zai zuba wa'innan irin kuɓewa ko guda uku uku ko guda tara. Idan aka zuba, za a zo a shafa masa turaren. Idan aka shafa wannan turare, za a zo a samo ƙasa ga wanda yake so duk wanda ya nuna ka da bindiga nan take shi faɗi ya mutu. To za a samu ƙasar maƙabarta, kabari, sai a ɗora wannan ƙwai a ciki. Ga wanda yake so idan aka nuna ka da bindiga ruwa ya fara zuba a cikinta, to mutum zai je ya samo ƙasar rafi, irin ƙasar naso ɗin nan, mutum zai zo ya baza ta, in ta sha zai ɗaɗɗora ƙwan a kai. Ga wanda yake so duk wanda ya nuna ka da bindiga nan take ta fashe, to mutum zai je ya samo toka, zai gauraya ta da ƙasar gidan tururuwa, sai ya ɗora ƙwan a kai. Idan ya ɗora ƙwan nan a kai, to har zuwa kwana 11 kullum mutum zai zo ya tofa waje an lamin baina aidihim suddan wa min kalfihim suddan fa agashaynahum fahum la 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 la, sai ya karanta sau tara, sannan sai ya ce yubsirun. To idan an yi wannan insha Allahu daga nan za a lullaɓe ƙwan da baƙin ƙyalle. Idan mutum yana so ba duhun da zai yi ya dinga tafiya ko da ya ɓace, to sai ya lulluɓe da baƙin ƙyalle. Idan kana son ba duhu ne wanda za ka dinga tsayawa a gurin, ka lulluɓe da farin ƙyalle. To bayan an yi an gama, idan Allah ya kai mu ruwan kaka ya faɗi, to mutum zai ɗebo wa'innan 'ya'yan kuɓewar zai shuka su a iyakar gona. In ya shuka a iyakar gona, in babu wadataccen ruwa zai dinga rubuta wannan waje Allah min baina aidihim suddan wa min kalfihim suddan fa agashaynahum fahum la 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 ƙafa tara, su ma la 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 ɗin tara. To in an yi an gama, za a dinga ba wannan kuɓewar ruwan, sai a wanke cikin botiki ɗaya ko cikin botiki biyu, sai a dinga ba wannan kuɓewar. To in dai insha Allahu in dai kuɓewar ta fito kamar wannan tawa da kuke gani, wadda duk aka tsinka aka bashi aka yi miya ya sha miyar, to bi iznillahi ta'ala ya sha miyar maganin ɓata. In Allah da duk bindigar da aka nuna ka da ita bi iznillahi ta'ala sai ta fashe, kuma in mutum ya kawo maka rufka nan taken Allah da za ka ɓace. Haka kuma duk wuƙar da aka ɗaga don a sare ka ko a yi maka wani abu da ita, nan taken Allah da wuƙar za ta laune, za ta zube. Wannan sirri yana da matuƙar amfani, sirri ne mai tasirin gaske ga rayuwa da sauran al'amura. Ga dukkanin wanda yake so ya aiwatar da shi, insha Allahu ga shi nan mun ba da shi. Don neman ƙarin bayani za a yi kiran mu a 081 300 10609. Mai magana Alaramma wanda aka fi sani da Barista, wanda ake ma laƙabi da Maji Daɗin Rauhanai Zaria, mai dubin asararu. Wannan sirri sirri ne na maganin ɓata, sirri ne na baduhu, kuma lallai a jarraba shi insha Allahu za a ga abin da muka faɗa.